Rabona da garin nan na daɗe. Amma yanzu kai kake gani mai adaidaita, ya yanayin tsarin garin nan ne? Dan lokacin da na zo garin nan shekara 15 da ta wuce, duk ba irin guraren nan, ni ban gaggana gurare haka ba. Ka san yanzu daga ƙasa mai tsarki nake, daga ƙasar Kano nake. Kuma Allah ya taimake ina zuwa heri ne, ni abin ma ɗauka kai Bahaushe ba ne, da nema Hausa na ji kayi min na tabbatar Bahaushe ne. Na ce a kace har yanzu dai akwai irin mutanen mu dai Hausawa a nan kenan.
Ai mai gida, kai baka zo nan, ai kana zuwa nan kai ka san cewa muna Hausa.
Wallahi ai gaba ɗaya baka yi min zuban Hausawa ba.
Hajiya, hajiya. Amma abinci. Yadda ake samu mana. Ni sauri mana, ina ta hanya. Mutane sun tsaya suna zaune suna jira na da. Ni sauri ki zuba mai.
Ki sauri mana. Gashi na sauri zan ba su.
Ni wancan taron mutanen da nake gani, ni ban saba ganin taron mutane haka ba. Ko yanayin birnin da ya haka ne dama shi tun da abin nan.
Jama'a ne kawai wallahi mai gida.
Ba taron mutane ba ne ba.
Mutane ne mai gida.
A to ni fa sunana ba a bani labari fa. In ka je ka baka man, tunda nace ka baka ka baka. Kai kar ka ganni bako ka kaza abin nan.
To mai gida. Gida, na baka, na
Labari ba ake taron mutane, ina jirgi na ga taron mutane, na sauko ƙasa na tambayi me ake bari akan a Daidaita Sahu.
Mai gida, ba a
Tunda nace ka baka na gani, ka baka mana.
To shikenan.
Kai ka
Ya ka ne mai gida na, yi ne mai gida na.
Ina zuwa. Ya faru.